An ce ka ce.
Zaman gadi da shugaba Tinubu ya yi da attajirin nan Aliko Dangote kan maganar sayar da ɗanya mai da madaita ta ce da amfani da naira. Ya ga Aliko Dangote yana tabbatar da cewa masu da kuma fa suke ɗaukan mace da cewa yana da tarin jerin jan tataccen mai lita miliyan 500. Sai da shi Peter Obi ya soki lamirin yunkurin da ake na sayo jirgi wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Da ta shi da hakan ka iya ƙara gurgunta tattalin arzikin wannan ƙasa.
Ashe dai har yanzu gwamnonin arewacin Najeriya na da sauran rawar da za su taka ga talakawa, domin kuwa tuna aka ji ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya sun murza gashin baki akan sabon kuduri da shugaba Tinubu ya nema a sake fasalin biyan kuɗin haraji na wannan ƙasa. Sai dai kuma an ji wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya sun fara kwarmato da kururuwa game da rashin wutar lantarkin da yawancin jihohin arewacin Najeriya ke fama da shi. Inda wasu ma suka fara faɗin cewa kamata ya shi ma ministan wutar lantarkin Adebayo Adelabun ya taɓa ƙasa.
Asali da jihohin arewacin Najeriya ke ci gaba da zama cikin duhu, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ce take faɗi wa shugaba Tinubu cewa ya jefa dokar ta ɓaci harkar samar da wutar lantarki kuram. Da a gefe guda tuni aka ji kuma rarraba wutar lantarki na tabbatar da cewa dai ba za a kammala gyara ba sai idan Jalla ya kai mu Lahadi.
Tuna aka ji ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta bara tana faɗin cewa ba gudu ba ja da baya game da ci gaba da yajin aikin ƙungiyar da sauran kungiyoyi da irin su nasu da suka faɗa yajin aikin, da kuma suka ce sai abin da hali yayi ko kuma idan dai gwamnatin ta nemi su dakatar da yajin aikin ta hanyar biyan sakokinsa sannan su dawo bakin aikin su. Yayin da ita kuwa majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta dakatar da tantance sabbin ministoci ne da shugaba Tinubu ya aike mata da sunayen sun da ta ce dole ne sai ta kwankwasa kwarin kwakwale na waɗannan ministoci, wala Allah in za su iya amfanar da 'yan ƙasa sannan ta amince da su.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3865 dindin. To sai dai a gefe guda maganar fantsamar rahoto na cewa Majalisar Dattijan Najeriya za ta da tantance ministoci a Laraban nan. Alƙalma ne ke nuna da cewa majalisar dattijan ta ɗage yunkurin tantance ministoci da ta ce da za ta tantance su a Talata na dai yanzu aka wayi gari. Majalisar ta tana tabbatar cewa tantance dai ta ɗage ta sai da jalla kamar Laraban nan. Kuma ministoci da za ta tantance sun haɗa da Dr. Nentawe Yilwatda da Muhammad Dingyadi Bianca Odumegwu Ojukwu, Dr. Jumoke Oduwole, sai Idi Muktar Maiha da Yusuf Atada da Suwaiba Ahmad. Su da dai sabbin sunayen da shugaba Tinubu ya aike wa majalisar dattijan Najeriya cewa a aminta da su a matsayin ministoci a wannan ƙasa. Shi kuwa a gefe guda Asari Dokubo na yanki Ijana na tabbatar da cewa kar dai a ga laifin ya samu kyan da ke kawo tankin tanka a jagorancin jihar Rivers. Magana fa na zahiri shugaba Tinubu ne ya ɗaure wa in ya samu kyan da yake ci gaba da kawo ta'annati da yunkurin lalata zaman lafiyar jihar Rivers kurum. A cewan asar da kuma dai ɓacin shugaba Tinubu ya taimaka wa ya samu ke. Babu yadda za a riƙa ba da hukuce-hukuce a kotunan da ke nuna goyon baya ga ya samu kyan da yake ci gaba da kawo ta'annati wa yunkurin samar da zaman lafiya a jihar Rivers ɗin da ya ci ya cinyewa. Sai dai ita a gefe guda jam'iyyar APC a jihar Osun ce dai ta bula Talata nan tana buga gudumar dakatarwa wa tsohon minista a lokacin gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari Rauf Aregbesola. Da cewa jam'iyyar APC dai ta same shi ne da laifi na angulu da kan zabo jam'iyyar APC. Shi ya sanya ma dai ta wartake shi tun daga karamar hukumar shi ta Ilesha ta Gabas. Inda daga bisani kwamitin zartarwa na jam'iyyar a jiha suka aike wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cewa ga matsayin da suka ɗauka na dakatar da Rauf Aregbesolan da zai fuskanci kwamiti na ladabtarwa domin zarge-zarge da ake yi mara. Sai da shi a gefe guda Sanata Orji Uzor Kalu da ya bule na su kan lamirin tsohon kakakin gwamnati, tsohon shugaban kasa ta Reuben Abati da suka tattauna a kafar talabijin ta Reuben Abati, cewa ya fi bashi mamaki na tambayar da yi mara cewa wai dalilin shugaba Tinubu ne sanya aka yafe Orji Uzor Kalu daga hukunci da kotu ta yanke mar na zama gidan kaso, inda aka fito da shi daga gidan kasan da a cewan Orji Uzor Kalu fa ba haka abin yake ba. Magana dai na zahiri ba Tinubu ya taimaka mun ba, illa iyaka kawai doka ce ta yi aikin ta, kuma kare kai na dai daga zarge-zarge da ake yi min, amma ba na tsoron ko da mutuwa bare kuma ranar zarmiya da waƙa cika tashin EFCC wannan ƙasa. Su kuwa manyan ma'aikata na jami'o'i bula suka yi suna tabbatarwa da minista na kuɗi Wale Edun cewa a fa biya mu albashinmu da aka riƙe kurin ma daman ana buƙatan sulhu. Albashi ne na watanni 4 da aka riƙe manan da muke dako a biya mu kuɗaɗenmu. Shugaban ƙungiyar Muhammad Ibrahim ya ce ma daman ba a biya mu waɗannan kuɗaɗe ba, to fa la shakka za mu ci gaba da yajin aikin da muka tattago, ba kuma za mu lamunci duk wani yunƙuri na yi mana ban baki ba. Gwamnatin shugaba Tinubu ta yi abin da ya kamata ta biya mana bukatunmu. Za mu umarci membobi su koma bakin aiki su, amma ma daman ba ya kan ba. Ba fa za mu koma bakin aiki domin ci gaba da gudanar da ayyuka ba. Sai dai can a gefe guda jagoran ƙungiyar gwamnoni arewacin Najeriya Inuwa Yahaya Gwamba ne da yake tabbatar da shugaba Tinubu cewa ba fa za su lamunci ƙudirin nan da ke da ɓangaren bawul wa tsarin harajin ƙasa ba. Domin da su wannan ƙudiri yana neman tumfayar da arewacin Najeriya ne a da kama dai gwamnonin arewacin Najeriya suke faɗi 'yan majalisa cewa su wartaki wannan ƙudiri da shugaba Tinubu ya aiki domin fafutuka ne kawai na ganin an yi danna danna wa arewacin Najeriya da ba za su lamunce shi ba.
Tusire can kuwa ita gwamnatin tarayyar Najeriya ce aka ji ta fara bayyana ƙudurinta na ganin cewa an samar wa yankin arewacin Najeriya jihohi guda 19 wutar lantarki mai zaman kanta, inda aka ji ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya hakan jim kaɗan bayan fitowarsa daga wata ganawa da ya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke birnin Abuja, inda yake mai karaca a yanzu haka ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da cewa a fara shirye-shiryen samar da yankin arewacin Najeriya wutar lantarki ta ƙashin kai a dukkanin jihohi 19 na yankin arewacin Najeriya, duba da matsalar wutar lantarkin da aka samu tun daga ranar 21 ga watan Oktoba. Wannan ne dalilin da ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara tunanin ƙirƙiro wutar lantarkin a jihohin arewacin Najeriya, wanda kuma gwamnatin ta ce gaskiyar magana dai lokaci yayi da ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara tunani ta hanyoyi na zamani da za ta samar da jihohin arewacin Najeriya wutar lantarki ta dindindin ta hanyar amfani da wutar lantarki mai hasken rana domin magance dukkanin wata rikita-rikitar wutar lantarki da ake fama da shi a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya.
Na Najeriya da ya hango gwamnatin tarayyar Najeriya na yi ɗin cewa wai za ta yi tsari na musamman na wutar lantarki wa arewacin Najeriyawa da ba za a rinka samun tsaiko ko katsewar shi ba cayi. Ƙarya haramun, fafutuka ce kawai ta kwashe kafa, amma dai arewacin Najeriya a ya riga ya faɗa a kurbe, ba kuma ta shi ake ba gwamnatin shugaba Tinubu nana, magana ke ta masu uwa a gindin murhu. Na Najeriya ce ina ma kudu maso yammaci aka ce an samu matsalar wutan nana. Tuni da an yi abin da za a yi tun lokacin shugaba Tinubu ma bai dawo ƙasan ba, amma da yake arewacin Najeriya ne kala kus, ka ja da wani raina hankali cewa za a yi wa arewatawan tsarin wuta na ƙashin kansu. Ga arewan da seti ya mar karanci zai ɗauka da gaske na. Magana ce dai ta cewa 'yan bora da 'yan mo ake arewacin Najeriyawa kusan mako 2 cikin duhu. Alhali su suka fi tattara ƙuri'u suka hankaɗa wa shugaba Tinubu nana. Dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya ji ɗan Najeriya.
Duk karamar hukumar Makarfin jihar Kaduna kuwa sabon zababben shugaban karamar hukumar Makarfin ne Honorable Muhammad Garba Sabon Gari Yariman Makarfin ya kaji ya bulla yana jinjina salon siyasar gwamna Malam Uba Sanin da ya ce gaskiyar magana tana kawo wuta, saboda haka dai abin da ya fi jacewa al'ummar jihar Kaduna su ci gaba da yi wa Allah subhanahu wataala godiya da samun gwamna irin Malam Uba Sani.
To alhamdulillah, muna mai Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bamu gwamna jajirtacce irin Sanata Malam Uba Sani. Idan ka duba tun da ya zo shi fa, tun da Allah ya riga ya bashi nasara nan, duk abubuwan da zai ma al'umma ba wai yana duba jam'iyya bane, yana duba al'umma ne na jihar.
Jihar Kaduna baki ɗaya ba tare da nuna wani bambanci ba ko ta wani ɓangare. Yanzu idan ka duba a tallafi na abubuwa da yi, misali a baya an yi maganan taki, za a ji muna ta magana takin nan, ba wani fa wannan siyasan da ya ɗauka ya saka ya ce gashi a je a jagoranta saboda jam'iyyar su da ya ce a yi ne gaba ɗaya. Ni a matsayina ɗan jam'iyyar APC, in an bani buhu biyu, sauran yan jam'iyyun a da haka za a ba su buhu biyu, haka kuma abun nan ya tafi. Kuma shi sawa ma yake ce abinci komai guri kaza da kaza menene matsalar su, saboda ya ga ta inda zai taimake su. Akwai ƙananan hukumomin da a zaɓe wanda aka samu na ƙasu, amma bai duba wannan ba, ya je yana musu abubuwan raya ƙasa. To kaga irin wannan shugaban ake so a samu. In ka duba ta ɓangaren ma'aikata gaba ɗaya, yanzu ma'aikatan jihar Kaduna daidai bakin gwargwado, ba wani ma'aikacin da zai zo ya ce an musguna mai nan ko yana kwana ɗar ko yana tashi. Irin waɗannan abubuwan ana tafiya daidai bakin gwargwado kuma ana mutunta juna. Sai dai kiran da zan ƙara yi, su ma ma'aikata su san cewa dukkan gwamnatin da take mulki, a matsayinka na ma'aikaci ba hana kai ra'ayinka ba, amma wajibi ne kai mu gwamnati biyayya. Kuma a yanayin Sanata Malam Uba Sani, ni na san mutane muhimmai na jam'iyyar adawa wanda na san yana taimaka musu daidai bakin gwargwado. Shi yasa zaka ji duk abin da aka taso ko fira zaka yi da su, zaka ji suna Allah san barka, suna mai fatan alkhairi.
Akwai masu cewa kamar 'yan adawa, wato shi gwamna yana kyautata wa 'yan adawan da ake ganin kamar wasu 'yan cikin jam'iyyar suna kukan cewa kamar ya fi kula 'yan adawa. Wannan wace hikima ce a siyasa?
Wannan hikimar da ke ba ma a harka ta rayuwa gaba ɗaya, duk inda mutum yake ma idan ya kana kyautata mai, wallahi hankalin shi zai juyo ya zo ya soka a tafi tare. Ai maganin kashi adawa ko kiyayya shine ungu. To ana unguwan nan da unguwan nan za su dawo a samu a je an tafi tare. Ka zo baka yi wannan gwamnati ba, baka bi ta ba, kaga titi ya zo ya bi ta ƙofar gidanka, ko ka tashi kaga sola a ƙofar, ko kaga bohol, makamantan irin waɗannan abubuwan. Wannan ita ce adawa ta siyasa. Amma adawa ta kiyayya, ko gidan mutum ka mai da shi, ka ɗauke shi ka mai da shi birnin London saboda gyara da inganta, wala ba zai so ka ba. To a yanayin gwamnatin da Malam Uba Sani yake tafiyar da ita, idan ya duba 'yan jam'iyyar mu ta APC, yakan duba 'yan jam'iyyar adawa su ma ya kyautata musu, kuma ba a kama karya, ba a cin mutuncin kuwa.
Gwamnan jihar Kaduna ya fi mai da hankali akan abubuwan karkara. Ko kuna cikin shugabannin ƙananan hukumar da ka fito daga yankunan karkara, me za ku yi tare da gwamna don ganin al'ummar karkara sun ƙara shaidawa?
To alhamdulillah, kamar yadda ya muka ga ya ɗauko abubuwan shi, wannan ya ƙara mana ƙarin gwiwa ne kan yadda yake ya mai da hankali kan yankunan karkara, yana son mutanen karkara bisa ganin yadda suke jajircewa, suna mai fatan alkhairi. Akwai abubuwa da dama, akwai abubuwan da za mu kalla wanda za mu yi haɗin gwiwa da jiha mu tabbatar da cewa mutanenmu na karkara sun ƙara amfanuwa da su insha Allah. Yanzu idan ka duba kamar a ƙaramar hukuma ta Makarfi, akwai hanya da ta tashi daga Tafida ta fito za ta bullo yankin Gubuci, wanda a wannan hanya akwai wata katuwar gada wanda ba duk gwamnati ba ce za ta kallati wannan. An yi gadan na ruwa ya zo ya yi abin da ya yi, kuma yanzu ana kan ƙara gyara ta. Wannan hanya ma ita kaɗai idan aka sake ta za ta ƙara tabbatar mu da al'umma wannan gwamna masoyin karkara ne.
Sabon zababben shugaban karamar hukumar Makarfin jihar Kaduna, Honorable Muhammad Garba Sabon Gari kenan. Yariman Makarfi lokacin da aka ji na mai jinjina irin salon mulki na gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna, da ya ce abin da ya fi kamata shine kawai al'ummar jihar Kaduna su ci gaba da godiya Allah saboda Allah ya ba su sa'ar samun gwamna na tsatsi wanda kuma salon siyasar sa yake da kyan da ya ce zai amfanar da al'ummar jihar Kaduna.
To sai dai daga ci gaba da sukan lamirin da ake yi wa gyara da aka samu a jirgin mataimakin shugaban kasa Kashim Shatiman da ya hana shi zuwa taron da ya niyya. Kakakin majalisar dokoki na jihar Borno na Debule na tabbatar da cewa ya dai kamaci a yi dukkanin mai yiwuwa wurin ganin an sayo jirgi wa mataimakin shugaban kasa Kashim Shatiman domin kare rayuwar shi da ma dai ba shi dama na je ya gudanar da ayyuka domin ci gaban al'ummar Najeriya. Wannan furci dai da alamu bai yi wa Peter Obi na Labour Party daɗi ba, domin da ya bale na tabbatar cewa dai abin takaici ne a ce an sa masu kiraye-kiran cewa a ƙara tattagan kuɗaɗen Najeriya a sayo jirgi wa Kashim Shatiman da a cewa shi dai wannan fafutuka ne na gwamnatin da babu tsari na tattalin arziki ba kuma ta duba makoman Najeriya musamman dai a fannin tattalin arziki. Amma kuma menene dai Peter Obin ya ce dabara ya farage ga mai shiga rijiya.
Sai dai ita jam'iyyar PRP ce ita ma dai aka geta tana ƙara suka cewa dole dole. To sai dai tun a gefe guda ita jam'iyyar PRP take faɗo shugaba Tinubu cewa ya dai kamata a yi gyara akan tsarin tattalin arzikin ƙasar. Domin da irin tsarin tattalin arzikin da shugaba Tinubu ke ci gaba da tafi da Najeriya a kai, jam'iyyar PRP ta ce ba zai haifar wa da gwamnatin Najeriya ɗa mai ido ba, kuma babu wata ƙasa da tafi irin tsarin tattalin arzikin da ake tafi da 'yan Najeriya kuma ta samu nasara. Amma tuni shi a gefe guda aka ji minista na tsaro Muhammad Badar Jigawa yana tabbatar da cewa dolen dole ne gwamnati tarayya za ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da cewa ta magance matsalolin tsaro ba ma dai a Najeriya ba, a Afirka ta Yamma. A coci dai zaman lafiyan Afirka ta Yamma fa zaman lafiyan Najeriya ce. Domin daga zaran aka ce wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Yamma tana cikin matsala fa, to dole dole sai kaga matsalar ta shafi Najeriya sabili da kamanceceniya da ƙawance da ake da shi.
Duk can kuwa tana kaji ta ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta tarayyar Najeriya ta bara tana faɗin cewa ba gudu ba ja da baya game da ci gaba da yajin aikin da ƙungiyar da sauran kungiyoyi irin su nasa suke yi, wanda kuma ƙungiyar ta ce sai abin da hali yayi. Abu ɗaya ne dai kawai zai sanya 'ya'yan ƙungiyar su koma bakin aiki, shine idan dai gwamnatin tarayyar Najeriya tana da buƙatar a dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin suka faɗa, shine kawai ta tabbatar da cewa ta biya su dukkanin haƙoƙinsu na albashi. Wannan ne kawai dalilin da zai sanya ƙungiyoyin su koma bakin aiki daga yajin aikin da suka tafi. Wannan dai na zuwa ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta ruwaito cewa yajin aikin da suka ayyana shi a matsayin na sai baba ta gani sun fara shi ne tun a ranar Litinin din da ta gabata akan rashin biyan su albashin su na watanni 4 da gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta yi ba. Haka kuma an je ƙungiyar tana mai ƙara faɗin cewa duk da yake dai ta samu kiraye-kiraye na wasu kungiyoyi da suka nemi cewa su dakatar da yajin aikin, amma dai ta ƙungiyar ta sanin da kuma nasin tana ganin cewa kawai fada yajin aikin na sai baba ta ganin shine abin da zai iya sokar zuciyar gwamnatin tarayyar Najeriya ta waiwaya ta tuno da alkawarin biyan bashin kuɗaɗen albashinsu na watanni hudun da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kau da kai bata duba su ba. Kamar da yadda aka je shugaban ƙungiyar ta Sanu Muhammad Ibrahim yana mai kara cewa kawai za su iya dawowa bakin aiki ne idan dai gwamnatin ta shirya ta biya su dukkanin haƙoƙin da suke binta. Saboda haka ne ma yake mai ƙara tabbatarwa da duniya da 'yan Najeriya cewa ba gudu ba ja da baya game da yajin aikin da suka tafi. Kawai abin da ya fi kamata shine 'yan Najeriya sai addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta yanke hukuncin biyan su albashinsu da suke binta, wanda kuma ya ce idan dai har gwamnatin tarayyar Najeriya tana da buƙatar su koma bakin aiki, za ta iya bayar da umarni a biya su kuɗaɗen nasu da suke bin gwamnatin tarayyar. Da ya ce kuma idan dai har gwamnatin tarayyar Najeriya ta aiwatar da hakan, to cikin ƙasa da sa'o'i 24 za su bayar da sanarwa ga dukkanin 'ya'yan ƙungiyoyin da su koma bakin aikin nasu daga yajin aikin da suka tafi. Haka kuma an ji yana mai karaca duk masu ganin cewa tabbacin da ake ba su na ciya da za a biya su kuɗaɗen da suke bin gwamnatin tarayyar Najeriya ai ba sabon abu ba ne a gurin su. A game da gwamnatin tarayyar Najeriya da ya ce da dama an taɓa yi musu irin waɗannan alkawarorin, amma kuma gashi kiri da mu zo an kasa cikawa. Saboda haka kawai babu wani abu da ya fi dacewa illa dai kawai su ci gaba da baɗa yajin aikin da suka ce kuma sai abin da hali yayi. Saboda kawai sun ga ita ce damar da suke da ita wadda za ta tabbatar da cewa ta gurgunta dukkanin wasu ayyukan karatu a jami'o'in tarayyar Najeriya, da kuma shine kawai zai iya kawo musu mafita. Mafitar kuma da ita majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta ga ya kamata ta ɗauka na dakatar da tantance sabbin ministocin da shugaba Tinubu ya aike mata da sunaye, da majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta ce dole ne ta tabbatar da cewa ta kwankwasa kwarin kwakwalen sabbin ministocin da shugaba Tinubu ya aike mata da sunan su, ta gane ko za su iya amfanar da 'yan ƙasa kafin ta sale a miƙa musu waɗannan mukamai. Majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta ƙara da cewa hakan kuma ya biyo baya ne na irin baiwa waɗanda aka zaɓa domin su tantance sabbin ministocin a majalisar dattijan tarayyar Najeriya su samu damar tantance dukkanin wasu takardu da za su iya tabbatar da ƙwarin sunan ministan da aka aike mata, wanda kuma ta wannan hanya ce kawai majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta ce za ta iya bi don ta tantance ƙwarin sunayen sabbin ministocin, saboda gudun kada dai a sake yin irin abin da aka yi a baya. Idan ma dai za a iya tunawa, majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta fitar da sanarwar atisayen tantance sabbin ministocin ne a ranar Talatan nan, inda kuma daga bisani ne aka ji majalisar ta mai da shi zuwa ranar Laraban nan domin tabbatar da cewa ta yi tata da tantancewa ta gaskiya. Dama dai tun a satin da ya gabata ne shugaba Tinubu ya wartaki ministoci guda biyar tare da gabatar da sabbin ministoci guda bakwai, game da kuma haɗe wasu ma'aikatu guri guda, har ma da share Wasu guda 10 da shugaba Tinubu ya yi saboda ƙara tabbatar da tsantsan tsagoran tsantseni a cikin gwamnatinsa. Wannan ne ya sanya ma da aka ji shugaba Tinubu ya sake fitar da sunayen wasu daga cikin sabbin ministocin da suka haɗa da Bianca Odumegwu Ojukwu a matsayin ministan harkokin ƙasashen waje, sai kuma Nentawe Yilwatda wanda ake sa ran za a naɗa a matsayin ministan ayyukan jin kai da rage raɗaɗin talauci a tarayyar Najeriya bayan dakatar da tsohuwar ministan ta wannan ma'aikata Betta Edu. Sauran kuma sun haɗa da Mai Gari Dingyadi a matsayin ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi, sai kuma Jumoke Oduwole a matsayin sabon ministan masana'antu, Idi Maiha a matsayin ministan sabuwar ma'aikatar nan ta raya dabbobi, Yusuf Atta kuma a matsayin ƙaramin minista na ma'aikatar gidaje da raya birane, sai kuma ƙaramar minista Suwaiba Ahmad a matsayin ministar ilimi.
To sai dai a gefe guda ita ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya da ta kalli hali da yanayi da arewacin Najeriya ke ciki na matsalar wutar lantarki. Bulata tana tabbatar da cewa dai ya kamata a sanya dokar ta ɓaci a fannin wutar lantarkin nan kurum. Domin dai dukkanin alamu na nunar da cewa matsalar wutar lantarkin ba na yanzu ba ne, ya jima arewacin Najeriya kuma yana buƙata a yi mai gwaggwaban dubi, ba irin dubin da ake yi mai na shaka tafi a yanzu ba. Sakataren watsa labaran ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya Farfesa Tukur Muhammad Baba ya ce akwai takaici da arewacin Najeriya ya samu kanshi a ciki, ta yadda manyan kasuwanci da madai ƙanana a arewacin Najeriya suka durƙushe. Da yawa al'ummar arewacin Najeriya da sai sun fita suke samu abin da za su ci ta hanyar amfani da wutar lantarki, abin ya ci tura. Yanzu lamura ya dame arewacin Najeriya da a cewa shi dai dole dole a gane cewa jihar Ikko kawai tana da rumbunan tara wuta guda takwas, sanin dajoyin Filato, Kaduna da Kano ke da kwara uku rakin. Da ce shi dai wannan ya kamata a yi dubi kan shi don dai akwai alamu na 'yan bora da 'yan mowa a tsarin tafi da Najeriya, musamman dai fannin wutar lantarkin nan da ya kici ya cinyewa. Sai dai tuni hukumar rarraba wuta ma dai take tabbatar da cewa gyara fa ya riga ya yi nisa, kuma nan da Lahadi za ta tabbatar da gyara wutar lantarkin nan. Domin kuwa ta riga ta gano matsala da ake samu na wutar lantarkin, ta kuma gano inda matsalar yake. Za kuma tabbatar da ganin cewa zuwa Lahadi nan gyaran ya samu, a cewar manajin daraktan hukumar rarraba wutar lantarkin Sila Abdulaziz. Magana ce dai a cewar shi ta da aka lalata wasu turakun wuta da daman gaske. Amma dai tuni an yi tsarin da zai tabbatar da ganin cewa an gyara dukkanin wuraren da suka samu matsala. Nan da Lahadi kuma za a kammala wannan gyara na wutar lantarkin da zai komo a arewacin Najeriya katan-katan. Sai dai shi kuwa Aliko Dangoten da ya gani da shugaba Tinubu a Talata nan tare da minista na kuɗi Wale Edun da jagoran kamfanin kamfatoman Najeriya Mele Kyari da shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa Dr. Zacch Adedeji da gwamnan bankin Najeriya Yemi Cardoso ne dai a ƙarshen ƙarshe alƙalma ke nuna da cewa Aliko Dangoten fa ya bula yana bayanin cewa yana da tarin litan mai tatacce lita miliyan 500, amma kiri da mazu dillalan da ya kamata su tattagi man abin ya ci tira. Amma dai a cewa sun tattauna da fada shugaban ƙasa akan maganar yunkurin cinikayya na ɗanyen mai da naira, ta yadda za a yi amfani da hakan domin sauƙaƙawa al'ummar ƙasa da sauƙaƙawa kamfanin domin ya samu daman samun ɗanyen man da yake muradi da zai tace domin sayar da shi a Najeriya da kasuwannin duniya.
Duk can kuwa su gwamnonin arewacin Najeriya ne aka ji sun yi watsi da wani sabon kuduri na sake fasalin kuɗaɗen haraji da gwamnatin shugaba Tinubu ta aikiya da majalisar dokokin ƙasar domin ta duba yiwuwar sake canza fasalin kuɗaɗen harajin da ake biya a wannan kasa, wanda kuma wannan ne ya soki zuciyar gwamnonin arewacin Najeriya da aka ji ta bakin shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya Muhammad Inuwa. Gwamnan jihar Gombe ya fitar da wata sanarwa inda yake mai tabbatarwa da duniya cewa ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ba za ta yadda da wancan sabon kuduri na sake fasalin kuɗaɗen haraji a wannan kasa ba, duba da irin halin da 'yan Najeriya ke fuskanta, wanda ƙungiyar gwamnonin ta ce wannan ne wata sabuwar dama ce ta sake takurawa 'yan ƙasa a halin da suke ciki. Idan ma dai za a iya tunawa, tun a ranar 3 ga watan Oktoban shekarar 2024 nan shugaba Tinubu ya aikewa da majalisar dattijan tarayyar Najeriya da ta wakilai kudirin sake fasalin biyan kuɗin haraji a Najeriya domin majalisun guda biyu su amince da shi a matsayin wani ɓangare na gyaran fuska akan dokar haraji a tarayyar Najeriya, ciki kuwa har da ma canza sunan ita kanta hukumar tattara kuɗaɗen harajin da aka fi sani da FIRS a turance zuwa hukumar tattara haraji ta tarayyar Najeriya ta NRS. Aka kuma ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya an ji sun mika kiran su ga majalisun dokokin ƙasar da su yi watsi da wannan batu na sake fasalin biyan kuɗaɗen haraji a tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji suna mai kara da cewa kamata ya ma dai majalisun dokokin su nuna.
Rashin jin daɗinsa da sabon ƙudirin sake fasalta ba yadda ake biyan kuɗin haraji a tarayyar Najeriya da suka ce dai ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda dai abin da ke cikin tsarin sabuwar dokar ya saba dukkanin wani tsari da kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sai dai kuma wasu masana kan harkokin tattalin arzikin tarayyar Najeriya suna ganin cewa wannan dai yana zuwa ne bayan da wasu daga cikin kamfanoni a tarayyar Najeriya suka fara tsallakewa daga ƙasa Najeriya biyo bayan biyan kuɗaɗen haraji, wanda kuma suke ganin cewa ba za su iya ci gaba da jurewa ba, ga kuma matsalar rashin ciniki da suke a tarayyar Najeriya da ya sanya suka fara tsallakewa daga cikin wannan ƙasa. Sai dai kuma an je ƙungiyar gwamnonin arewacin tarayyar Najeriya tana ƙara tabbatarwa da gwamnatin shugaba Tinubu cewa ya gane cewa ba wai suna kyamar dukkanin wani tsari da gwamnatin za ta bullo da shi a tarayyar Najeriya ba ne, amma dai suna da buƙatar a dukkanin abin da za a bullo da shi a tabbatar da cewa zai amfanar da 'yan ƙasa kuma ba za a takurawa 'yan ƙasa ba, amma dai ba wai suna adawa ba ne da dukkanin wani abu da zai kawo ci gaban ƙasa. Saboda haka ne ma dai ƙungiyar aka ji ta fara kiraye-kirayen ta ga 'yan Najeriya da cewa su gaba da kwantar da hankalinsu, dai babu abin da zai faru na ƙarin kuɗin harajin a tarayyar Najeriya, duk da dai ta san halin da suke ciki da kuma ita ma kanta ƙasa Najeriya tana cikin matsin tattalin arziki, amma dai hakan ba zai zama wata dama da za a takurawa 'yan ƙasa ba. Damar kuma da wasu daga cikin 'yan arewacin tarayyar Najeriya suka ga sun samu na aikewa da buƙata ga shugaba Tinubu da cewa ya kamata dai ya sauke shi kansa ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu da suka ce saboda dai yana sakaci da batun gyaran wutar lantarkin yankin arewacin Najeriya da suka ce a yanzu haka dai an kwashe tsawon kwanaki 11 yawancin jihohin arewacin tarayyar Najeriya babu wutar lantarki ko da wacce za su caja wayar su. Saboda haka ne 'yan arewacin Najeriya ke ganin cewa damar ta samu tun da dai shugaba Tinubu ya sauke wasu ministoci a kwanan nan, to ya haɗa kawai da shi kanshi ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu da suka ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar shi ma dai ya taɓa ƙasa. Jawaba kan kuwa na zuwa ne ta bakin shugaban ƙungiyar kare haƙoƙin masu amfani da wutar lantarkin a tarayyar Najeriya Kulle Olubiyo da kuma shugaban ƙungiyar adalci da zamantakewa Eze Onyeferen da suka balla suna mai tabbatarwa da duniya cikin wata sanarwa da suka fitar da suke mai kira ga shugaba Tinubu da cewa ya kamata da ya tabbatar da cewa ita kanta ma'aikatar wutar lantarkin an yi mata garan bawula tarayyar Najeriya saboda irin matsalolin da ake ta fuskanta 'yan kwanakin nan na rugujewar wasu madatsun wutar lantarki da suka da sassa daban-daban na wannan kasa, wanda kuma suka ce akalla dai a cikin wannan matsala dai akwai jihohi guda 15 waɗanda suke fuskantar matsalar wutar lantarkin da har yanzu tsawon kwanaki kenan ana ta fama da bakin duhu. Sai dai kuma cikin wata sanarwa da shi shugaba Tinubu ya yi kewa da ma'aikatar wutar lantarkin da shi kanshi ministan wutar lantarkin Adebayo yana mai tabbatar masa da cewa ne ya kamata dai su yi bakin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an maido da wutar lantarki a jihohin tarayyar Najeriya, saboda dai a gaskiyar magana idan dai babu wannan wutar lantarki al'ummar suna ci gaba da fadawa cikin kunci. Haka kuma shi ma dai an je ministan wutar lantarkin na tarayyar Najeriya Adebayo Adelabun yana mai ƙara tabbatar da duniya da 'yan Najeriya cewa za a maido da wutar lantarkin ne nan da kwanaki 5. Saboda haka ne yake kira ga dukkan al'ummar Najeriya da su ci gaba da ƙara haƙuri, nan da 'yan kwanaki 5 ne ma kacagal. Injiniyoyin suna nan suna bakin ƙoƙari don ganin cewa sun shawo kan wannan matsala ta wutar lantarki a wannan ƙasa.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro akwai alƙawarin na cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon mana farko ya fara ne da cewa an dai mana mai gaba ɗaya tunda babu wutar lantarki a arewacin Najeriya, ba ruwa, ba zaman lafiya, ga talauci, kai mun ga ta kanmu, ai dama an ce in kun ƙi ji ba kwa ki gani ba. Sakon Abdujali unguwar Karfe Zaria City. Sakon mana gaba kuwa ya ce wai ina dan majalisar dokoki na jihar Kaduna na karamar hukumar Makarfi ya laɓe ne? Sako daga Musa Bala dan aya maka. Salam, ku faɗawa sabon zababben shugaban karamar hukumar su ba muna taya shi murna. Sakon Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Nuhu Gwanki mai Manchester ko ya ce kai ai mun ga yadda ake magudi a jihar Kaduna. A ce ko kayan zaɓe ba kawo ba amma a ce an ci zaɓe. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanakin ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 940 kacakal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo suka madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabatar sanda ke fada da akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Dan Hausa.
Ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa shugaba a surwa jabo landina bayan RPC ya yi zo ta yal. Wai ba ma tsake hauro biyawa shi kai da kucare bansu cikin hawala ba. A'a, ya fice karta kaifar shugaba Baba Ojo, gwanin rawar banjo, garmani da badaurami shi kai. Ada ka hauro biyawa su natse suna ƙota zayal. Ana dai so da labo da ba a gili zai mula kawun hauro biyawa. Ba hauro biya kurum ke ji da bai da ladan ba. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.